Mana gane.
Sharif Husaini.
Wani suna ka fi sanin ka da shi?
Shine da sunan Sharif ɗin.
Shekarunka nawa?
24.
A ina ne kake da zama?
Ina zama ta gefen Kamaru haka.
A ina ne a Kamaru?
A gefen Bugur.
So ina fahimce ka, kai ɗan Kamaru ne ko kuma kai ɗan Najeriya?
A ni ɗan Mubi ne.
To, wani ƙaramar hukuma ne?
Ina Kwaccam.
Kwaccam.
Eh, Mubi South Local Government.
To yanzu me sana'arka?
Eh, to ni ɗan kasuwa ne kuma ina noma.
To ba mu labari, ga ka hannun jami'an 'yan sanda na jihar Adamawa. Me ya faru?
Eh to, abun da ya faru shine akwai wani abokina mai suna Basiru, a Gidar yake.
A gida?
Eh, a Gidar Kamaru ba. To muna harka da shi, yana irin ɗauka kaya na wani lokaci ya kai min Marwa. Sai yake min hira, yana ce mini akwai wani malami a Dumo. Shi malamin yana ba da magani na arziki, na samun arziki. Sai nake gaya masa to a Dumo yake, baya kashe mutum kan ne? Ya ce min eh, ba kisa harkan. Sai na ce mishi to ba damuwa. Yaushe za mu je? Sai ya ce min duk ranar da ka shirya ka zo mu tafi. Sai na ce mishi to ba damuwa. Sai ranar ya zo ya same ni, ya ce min ya za mu tafi ne? Sai na ce mishi eh, mu tafi. Sai ya ɗauke ni muka zo. Mun je Dumo da daddare, mun je gidan kenan ya kai ni. Sai aka je aka bani wani magani. An ce min in na zo sai in kurkura baki. In na kurkura baki sai in ciji mutum da shi. Shine sai na zo, in na yi sai in koma wurin malamin. Sai na zo na ciji yarinyar nan. To akan zan koma.
Kaji, mene ne kake kurkura bakin? Wani irin abu ne?
Magani ne.
Ok. To amma ita yarinya din so nawa ne ka cije ta?
To ban irga ba gaskiya.
A kimani ka ɗan kiyasta mana.
Eh to zai kai ko 10 kam.
So 10. Kuma a yadda muka kalle ta yanzu, duka jikinta akwai taɓo, akwai kuma zuban jini. Idan ka cije ta, jini ya fita, ya kake yin da jini?
Eh, in na ciza sai in sake. Haka nake yi.
To in jini ya
Daga baya jini zai zo ya fita, amma bana taɓa jinin, bana komai. Haka ne.
To amma kuma da muka auna ta muka duba, mun ga har harshen ta ma ka ciza, ya aka yi?
To, abun fahimta duka na ciza, amma jini ba abun da na yi amfani da jini duka.
To amma baka da yara ne dai?
Ban da yaro.
Ok. To ita yarinya din da ka ci, kai ta cizanta nan har ya kawo masa yanayin da take yanzu. Domin likitoci sun tabbatar mana yanzu ta samu ƙarancin jini, kuma ga ta nan ba ta da lafiya, ba yadda take, tana bukatan jinya. Ko baka gane ba?
Na gane.
Eh, baka gani in abinda kake yi mata din yana cutar da ita?
Eh to gaskiya yana cutar da ita.
To me yasa baka daina ba?
Na daina.
Ai kafin ka
A daga baya ne ta zo ta kwanta rashin lafiya ai. Daga baya ne lokacin abun ya harkan ya zo ya rushe.
Me dangantakan ka da ita yarinya ne?
Yar wannan yayan matana.
Yar yayan matanka.
Eh.
Me yasa kai baka nemi yan uwanka ne, ka je ka nemi yan uwan matanka domin ka cuce ta?
Babu.
Baka da yan uwa ne?
Ina da yan uwa.
Me yasa baka neme su ba?
To ba yaro ƙarami ne a yankinmu.
Ok, kuma a bokanci ne ya ce sai yaro ƙarami?
A babu wanda zan samu ya zo ya zauna ne ko da ƙaramin yaro. To a lokacin kuma da na zo sai na lura a gefensu akwai yara.
Ok, so nawa ne kake cizanta a yini?
A ba wai abun rana ɗaya ne.
Ok, duka rana ɗaya?
Eh.
To amma to kuma gashi matanka ma mun samu labari ka cije ta baki har jini ya fita.
Ban cije ta baki ba.
To ya aka yi?
A saman ido ne. To shi kuma abun da yake faruwa.
Ka cije ta saman ido?
A saman ido ne, eh.
Ka cije ta ne ko ka To me ya kawo haka?
Eh, na cije ta. To abun da yake faruwa, na ɗaura wa yarinyan ɗan kwali, sai ta zo ta ce za ta cire.
Ka rufe ciwon ne?
Eh, a'a, na ɗaura mata ɗan kwali sam, sai ta ce ina sam ɗan kwalin ya ɗame ya yi yawa, saboda haka sai a kunce.
To ai ta ce wai da ka ɗaure da ƙarfi ne saboda jini kar ya motsa don ta mutu, shi yasa ta kunce.
Babu, ba haka ba.
To ya haka yi?
Ba haka ba, na ɗaure mata ɗankwali, da yan sa mata ɗankwali sai ta kunce ita yarinyan. Sai na ɗaure ɗankwali yadda ba za ta kunce ba. Shine abun da yake faruwa.
To da haka da ta kunce sai me?
Sai na kunce ɗankwali, sai ta zo ta kunce ɗankwalin. Sai na ce mata don me ta kunce? Da na zo zan ƙara ɗaura ɗankwalin, sai ta zo za ta kama hannuna. Baran ɗaura wa yarinyan ba. Lokacin da na kama ta na tura ta haka, sai hannuna ya shiga bakinta, sai ta cije ni, sai na cije ta.
To kun yi wasan cizo juna kenan.
Eh, da ita ba? Eh.
So nawa ne ka cije ta?
Waye? So ɗayan hakan ne abun da ya faru tsakanin
To me yasa ita ta cije ka baka ji ciwo ba, amma kai da ka cije ta ta ji ciwo?
Na ji ciwo. Ni ma na ji ciwo.
Ina ne ka ji ciwo?
A hannu.
To ai ba tabo ai.
Na ji ciwo.
To waye mata jinya inda ta ji ciwo?
Ni ɗin ne.
Kuma?
Duka.
To yanzu wani ne shawara ne zaka ba al'umma, domin yanzu gaba ɗaya Maiha sun riga sun tsorata da lamarinka? Ka je ka shiga tsafe-tsafe kuma ka ɗauki matakai na yin kisa ta hanya kuma da bai dace ba.
To yanzu dai ba abun da zan faɗa, kaga a lamarin abun mun fara dama tun farko abun ba kisa a ciki. Ba maganan kisa a ciki. To shi kuma harkan ya zo ya rushe.
Me ya rusa da harkan?
Abun da ya rusa harkan, shi abokin tafiya na wanda ya san gidan malamin, waya na da ya zo ya faɗi, numban shi sai ɓata wurina. Ni kuma in tashi in je har can in same shi, nake ganin na je abun zai bani wahala. To kuma an bamu lokaci dab ran da na yi abu in koma. To kuma kaga waya na ya faɗi, dama zan kirawo shi ya zo ya same ni sai mu je a ranar.
So dama da wayan ɗin bai ɓata ba da za ka koma ka samu. To kuɗi ne zai baka ne ko arziki?
A'a, babu. To da sai mun koma ne zai je ya ƙara bani wani jawabi. To amma ba mu samu koma
To yanzu har yanzu kai kana da yadda cewa shi malamin ko bokan shi yana bada arziki?
Ban yadda ba.
To me kai ka? Kuma har kashe da layin bai ɓata ba ma da za ka koma.
Kawai sosai ne oga.
Menene sosai?
Abun da ya faru da ni ɗin.
To yanzu gashi wanda ka zalunta ta bata da lafiya. Menene za ka gaya mana kai?
To.
In ba don baban ma yanzu ya ɗau ya garzaya zuwa asibiti da ƙoƙarin da ake yi. Yanzu in ta mutu menene za ka faɗa?
Babu, in Allah ya yarda mata ba za ta mutu ba, saboda ni ma na kai ta asibiti ai.
Allah.
Eh, ni ma na kai ta asibiti.
To kai dai kana da yaƙini za ka yi arziki ta wancan hanya.
Babu.
Kuma kana da tabbacin cewa ba ta mutu ba duk wahalan da halin da ta shiga.
A'a, ban da tabbacin cewa ba za ta mutu ba kam. Don ranta ba hannuna yake ba.
Okay. To arzikin da kake nema fa hannun wa yake?
A hannun Allah.
To baka san Allah bane, baka nemi hannu ruwa, baka nemi a ta Allah, kuma ka je kana cizan yarinya karama.
Gaskiya na yi laifi.
To wani irin me kake so a yi ma yanzu?
To na yi laifi, sai a hukunta ni daidai, a hukunta ni daidai laifina.
A yi maka hukunci daidai laifin da ka aikata.
Eh.
To kamar dai yadda kuka ji wannan tattaunawa da muka yi, kwamishinan 'yan sanda na jihar Adamawa bayan ya jinjina ma DPO na Maiha, wato SP Ahmad Alkali ko Inuwa Alkali, ya ba da umarni a dawo da wannan bincike babban sashin gudanar da binciken manyan laifuffuka, a tattara hujjoji sannan a gurfanar da shi wanda ake tuhuma gaban shari'a. Har ila yau muna tuntuɓa da likitoci domin mu tabbatar da ita yarinya mai shekara 4 wanda aka gallaza ma irin wannan azaba an yi mata jinya ta samu lafiyanta. Za mu yi kuma amfani da wannan dama mu yi kira ga al'umma, musamman iyaye, su sani a haƙƙin ciyarwa da shayarwa da suturarwa da ilimantarwa da kuma tarbiyyantarwa ya rataya ne a wuyan iyaye. Bai kamata su ɗauka su ba wasu su ce su kula musu da 'ya'yansu. Za mu kuma gurfanar da shi gaban shari'a domin ya girbi abin da ya shuka.
Majiyoyi dai mabambanta daga ƙauyen na Tashar
A hubbul waɗani minal imani, son ƙasanka ko son ɗan ƙasanka ko son ɗan uwanka yana daga cikin imani. Wannan saƙo ne za mu isar zuwa ga shugabanni na 'yan kudu. Ba mu yadda ba ko ba za mu yadda ba da wulaƙanta mana shugabanmu kuma wakilinmu. Alhaji Jibril Barau Maliya Shi ne mataimakin Senate President, ma'ana Akpabio, wanda a wannan bidiyo za ku ga yadda sun gabato, ina ganin wani taro ne ko abin da ya kama da haka, sai suka samu wasu 'yan kudu. 'Yan kudun nan saboda tsabagen ƙabilanci, Akpabio ya zo ya miƙa musu hannu gabaki ɗaya, suka miƙa mai hannu suka gaisa. Alhaji Jibrin Barau Maliya ya zo miƙa masa hannu, saboda wulaƙanci da ƙabilanci suka ƙi miƙa masa hannu, suka wulaƙanta shi. To lallai duk wanda ya wulaƙanta mana shugaba, wallahi mu ya wulaƙanta. Duk lalacewar naka naka ne, duk lalacewar ɗan arewa ɗan arewa namu ne. Kuma Alhaji Jibril Barau Maliya wakilinmu ne, saboda an tura shi wannan majalisa ta dattijai ya zauna domin ya nuna koke namu na 'yan arewa, kuma yana ƙoƙari, muna yaba mai akan ƙoƙarin da aka yi mai da yake yi. Kuma wallahi ba za mu bari a wulaƙanta mana ɗan uwanmu ba. Zan bar ku da bidiyon ku ga abin da aka yi mai na wulaƙanci, wanda wallahi dukkan mutum musulmi mai kishin addini, mai kishin arewa, mai kishin ɗan uwan shi ba zai ji daɗin abin ba. Bari in sanya muku ku gani.
A zahiri na gaskiya, ni bidiyon nan ba dariya ya bani ba ko kuma zuciyata ta yi farin ciki ba. Abin da yake bani mamaki, shin wasa ne nan ko kuma a zahiri ne abin da mutanen suka yi wa Barau Maliya? Nan dai ga Akpabio yana bi yana gaisawa da mutane. So Barau sai Allah ya kawo su gurin, yana ƙoƙarin ya ba su hannu. To gwanda na farko ma ya ɗan kaɗa kai, amma shi na biyu ma kalli abin da ya kalli, na uku ma abin da ya. What's wrong? Me yake faruwa ne ne? Dan kuda ka ko ka za ka zo kai mana bayanin me yake faruwa a nan ne? A zahiri na gaskiya, mu dai gaskiya ba mu ji daɗin wannan abin da aka yi mana ba zahiri.
To dukkan wanda ya zama mai kishin ƙasar shi, mai kishin shiyar shi, mai kishin yankin shi, wallahi ba zai ji daɗin abin da aka wa Barau Maliya ba, ko da Barau Maliya ba musulmi ba ne. Barau Maliya kusan shi ne lamba na uku ko na huɗu a Najeriya. Idan aka ce shugaban ƙasa, aka ce mataimakin shugaban ƙasa, aka ce Senate President, to shi ne fa vice na Senate President. A makami da girmamawa da darajawa a cikin dattijan Najeriya kusan shi ne na huɗu. Amma ka duba irin wulaƙanci da 'yan kudu wanda ba su ɗauke shi a matsayin komai, duk wannan makami da Allah subhanahu wata'ala ya bashi, ma'ana nasu nasu ne, a gaban shi ba a bayan shi ba. Ya zo shi Senate President Akpabio ya gaisa da su 'yan uwan shi 'yan kudu, kuma suna tare da shi Jibril Maliya, Barau Maliya. Ku duba ku ga wulaƙancin da suka mai. Alhaji Jibrin Barau Maliya ya miƙa musu hannu, amma dukkan su ukun babu wanda ya yadda ya kalle shi ma, ballantana ya miƙa mai hannu. Wannan wulaƙanci ne, ba za mu yadda da shi ba. A cikin addinin musulunci ko mai ahlari kwaman me yake faɗa? Ya ce wa yajibu alal mukallafi, ya wajaba akan duk wani balagagge hifzu lisanihi, ya kiyaye halcinsa, min alfasha'i, daga alfasha, wal munkari, da duk wani magana abin ki, wal kalamil qabihi, da mummunan magana, wa aimanit talaqi, da rantsuwar saki. Sai ya ce wanti haril muslimi, da yi wa musulmi tsawa. Sai ya ce wa ihanatihi, da wulaƙanta musulmi, wa takwifihi, da kuma tsorata musulmi. Wulaƙanta ɗan uwanka a addinin musulunci ba abu ne mai kyau ba, kuma ba a yadda ko mutum musulmi ne wulaƙanta ɗan adam bayan Allah ce wa laqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri warzaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum ala kaseerin mimman khalaqna tabdila. Allah ya ce hakika na karrama ɗan adam, ballantana ɗan adam ɗin da ya zama musulmi, ballantana ɗan adam ɗin da ya zama mumini, ballantana ɗan adam ɗin da ya zama shugaba na al'umma, shugaba na jama'a, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa alaikum bis-sam'i wa da'a, ku ji kuma ku yi biyayya, wa in umira alaikum abdun habashi, ko da ku fararen fata ne aka kawo bakin fata aka ce shi zama shugaba a gare ku, to ku tabbata ku yi mai biyayya. Amma abin da ƴan kudu suka yi mana, wallahi ba mu ji daɗi ba. Mu ka duba lokacin da Sheyi Bola Ahmad Tinubu ya zo arewacin Najeriya nan, ka duba irin tarbar da aka yi mai, ka duba irin girmamawar da aka yi mai, ka duba irin daraja shi da aka yi. To sai gashi namu shugaba jagora Alhaji Barau Jibril Maliya Mai mukamin daraja na huɗu a Najeriya, sai gashi 'yan kudu suna wulaƙanta mana shi. To saboda haka wallahi ba mu ji daɗi ba 'yan kudu, muna isar da wannan sako zuwa gare ku, kuma muna baka haƙuri shugaba mai girma Alhaji Jibrin Barau Maliya, muna tare da kai kuma muna ƙaunar ka a matsayinka na jagora, a matsayinka na wakilinmu mu 'yan arewa. Mun ji zafin abin da aka yi maka. Allah tabaraka wa ta'ala ya sa wannan makamin da kake kai maka wuce. Wallahi Allah ya baka makamin da yafi wannan, alfarman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulki Allah ke bayarwa. Wannan makami da ka samu ba kowa ya baka ba, Allah ya baka. To kuma duk abin da ba a yi maka bakin ciki da hassada a cikin daman baka samun ci gaba. Wulakanta musulmi da wulakanta dan adam ba abu ne mai kyau ba. Zaka ji Maulan mu Shehu Ibrahim, Allah ya kara masa yadda, yana cewa la tahqiranna musliman la tazkura aiban mar'in wal aibu minka qad yura. Kada ka wulaƙanta musulmi, kada ka ambata aibin wani musulmi, kai sai a ga naka aibin. To ba ma musulmi ba, fa inna zal khalqa ibadullah fala tadur aki ibadallah. Shehu ya ce duk abin da ka gani halittar Allah ne, fala tadur, kada ka cutar da shi, ya aki, ya kai dan uwana, ibadallah, kada ka cutar da bayan Allah. To wallahi alazim Alhaji Jibril Barau Maliya, gaskiya ba mu ji daɗi ba. Ganin bidiyon nan da na yi tun dare jiya, na kwana cikin damuwa da baƙin ciki, na kwana cikin jimami, na kwana cikin takaici. Muna gaya ma al'umma cewa wallahi 'yan kuɗin nan ba sa ƙaunar mu, ba sa ƙaunar shugabannin mu, ba sa ƙaunar ci gaban mu. Mu ne muke da zuciya na imani, muke mu'amala da su tsakani da Allah, amma su ba su mu'amala tsakanin su da Allah. Daman Allah ya gaya mana kaifa wa iya zaharu alaikum la yarqubu fikum illa wala zimma yardunakum bi afwahihim wa ta'aba qulubihim fata ba qulubuhum. Allah ya ce wallahi in suka samu iko a gare ku, la yarqubu fikum, ba za su kiyaye a gare ku ba illan wata dangantaka, wala zimma, ballantana kuma alkawari. Ko da a ce yaren ku ɗaya, tunda ba addinin ku ɗaya ba sa ƙaunar ku. Ko da a ce kabilar ku ɗaya, tunda ba addinin ku ɗaya ba sa ƙaunar ku. To ba za su kiyaye muku wata dangantaka ba, ballantana kuma wani alkawari. Da saboda haka muna baka haƙuri Alhaji Jibril Barau Maliya, wannan abu da ya faru kar ka damu, ka sanya ɗaukaka ne, ka sanya ci gaba ne, ka sanya farin jini ne, ka sanya ƙauna ce, ka sanya ci gaba ne a rayuwa zai same ka. Alfarman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Dan Annabi Muhammadu ku isar da saƙon nan ya isa har izuwa Alhaji Jibril Barau Maliya, ya san mu muna tare da shi, ya san abin ma ɗaba ma ɗabahu ɗabana, ma ɗabahu ɗabana, abin da ya mai daɗi ya mana daɗi, abin da ya munana masa ya munana mana. Kuma duk tsiya wallahi muna tare da iyayenmu yan arewa, duk tsiya muna tare da ƴan uwanmu yan arewa, duk tsiya muna tare da shugabanninmu yan arewa. Mu ba butulu ba ne, kuma muna ganin ƙoƙarin da suke yi. Yaƙi in ya fi ƙarfin ka sai dai kai suranda. Allah tabaraka wa ta'ala ya tsare ku, Allah ya ci gaba da taimaka muku, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba ku abin da kuke muradi. Allah ya gyara mana ƙasar mu Najeriya, Allah ya gyara mana arewacin Najeriya, Allah ya biya mana buƙatun alfarman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Gajeren sako ne, dan girman Allah ku isar da saƙon nan zuwa ga Alhaji Jibril Barau Maliya, mataimakin Senate President. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu.